Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kawo hadisi, ya ce kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yau, mun kasance tare da mai gida shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana, fastaqbalul qibla, kawai ana zaune sai aka ga Annabi ya juya ya fuskanci gabas. Warafa yadaihi ila sama, Annabi ya daga hannunsa zuwa sama, wa yaquli, yana cewa: Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhilna, wa atina wa la tahrim alaina, wa athirna wa la tu'athir alaina, wardina warda anna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa sama yayi addu'a, yace: ya Allah, ka ƙara mana, Allah kar ka rage mana, Allah ka girmama mu, Allah kar ka wulaƙanta mu, Allah ka ba mu, Allah kar ka haramta mana, Allah ka fifita mu, Allah kar ka fifita maƙiyanmu a kanmu, Allah ka yarda da mu, Allah ka sa a yarda da mu. Annabi na gama wannan addu'a, Annabi sai ya juyo ya kalli sahabbansa, ya ce: laqad unzila alayya ashru ayatin. Annabi ya ce hakika an saukar mun da wasu ayoyi guda 10, man aqamahunna dakhala aljanna. Duk mutumin da ya tsare waɗannan ayoyi guda 10, ya kiyaye abin da Allah ya ba da umarni da inda Allah ya hani, idan kiyama ta tsayi, yanda kake shiga gidanku haka zaka shiga gidan aljanna, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da bismillahir rahmanir rahim qad aflaha almu'minuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta suratul mu'minuna, ayoyi 10 na farkonta. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah madaukakin sarki ya ce: qad aflaha almu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta, sun samu babban rabo.